Afuwa, afuwa, ai tun da kun iso kura sa wani albarka. Alif a ɗauko a Alifa, afuwa, a ɗauko.
Nafsi ya ce ɗauko.
To mana afuwa, ai mana afuwa Alifa, sannan fi da zuwa. Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Muna cikin karatu, Allah ya mana wato ƙarin haske akan haske.
Alhamdulillah.
Nurin ala nur. Sai Allah ya azurta mu da manyan halifofi na shehunanmu a cikin wannan gari namu, wanda albarkacinsu muke ci, kuma a cikin inuwansu muke ɗan faɗan abin da aka ji muna faɗa. Akwai halifa na maulanmu Amirul Auliya'i Shamil Bakin Kura, Allah ya ƙara kusanci da annabi. Dama duk shekara yakan zo mana ko so biyu ko so uku. Halifa ta biya da zumunci, har da hajiya ma yakan zo mana, yakan tsaya a mota ta mana zumunci, kuma mun gama aje ta mana addu'a. Allah ya saka da alkhairi. Halifa, muna marhaba. Ga kuma wato halifan shi ma maulanmu Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, wato halifa Sheikh Muhammad Nuruddin. Allah ya ƙara kusanci da annabi, Allah ya ƙara kusanci wa maulanmu Sheikh Ado da manzo Allah. Shi ma koyaushe da abin da suke muke yi cikin addu'ansu ne da lamanansu. Kuma ga kuma halifa wato ɗan kakanmu, kuma shi ma wato sheyinmu maulanmu Sheikh Usman Gwarando, ga halifansa Sheikh Malam Ibrahim na maulanmu Sheikh Gwarando, shi ma Allah ya kawo shi. Dama shi ya mun wannan bishara, ya ce in Allah ya yarda ya ɗauko mun halifan Amirul Auliya ya kawo mun. Na ce ai dama gidansa ne. To gashi kuma har da ziyada ma karo mun da halifa Sheikh Muhammad Nur. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka sani, dama na gaya mana cewa ɗazu na ce insha Allah muna fatan haka, kuma gashi Allah ya kaddara sun zo. Su da aka shauran mintocin mu su da mu ji a abin da suka zo mana da shi. Da mu kwana wannan aya yana daga cikin dai rahaman Allah, min rahmatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah sabila da rahamansa ne yayi mu maza da mata, kuma lallai akwai ni'ima cikin haka, ba din haka ba da an tabarna, da an tabarna. Kuma har Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa sabila da ni'iman da ke da Allah ya yi tsakanin namiji da mace, ya ce wasu salihan bayi ma a nan Allah yakan musu fatahi. A nan Allah yakan musu fatahi na taka wani mukami na wulaya. Sabila da a wannan lokacin mutum yakan yi cikakken fana'i, ya gane girman Allah subhanahu wataala. Sa'ilin da shi wa fi kulli shay'in lahu ayat. Kowa in ya ɗanɗana wani abu, kowa da abin da yake tunawa. Wani in ya share ke ya tuna fadama, wani kuma ya tuna hira a daba, wani mai ce, amma shi arifi Allah yake tunawa. Sabiya da kad alima kullu kullu unasi masharban, kowane jama'a sun san mashayansu. Da sabiya da haka da mu kwana wannan aya, min rahmati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi zalika, Allah ya ce cikin haka ayatin liqaumin yatafakkaru, akwai aya ga masu tunani. To Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah ya ƙara mana san manzo Allah. A halifa, muna da minti nawa? Minti nawa? 14.
Ba ku aya addu'a za a yi kawai. Aya addu'a za a yi.
Ba komai. A halifa, ana da mu ji wasu gwalagwalan magana da mintoci, kuma da mu ji daga halifa Sheikh Nur, da mu ji shi ma daga halifa Shehu Malam Ibrahim. Akar makalla ka da daga tsaki. Afwan. Ko Shehu ka da tsaki sai ka matsa da in ya tashi ka matsa da kujera. A ni dan koma gefe. Afwan. A kule ba afwan, koma gefe. To ina jin kunyan shiga tsakiyar halifa, afwan.
A to ba ku ga kujera aka wai. Kujera.
Bismillah Rahman rahim. Na'am. Bismillah halifa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وبعد، إخوة، السلام عليكم. وقال gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa bikum min ni'matin fa min Allah. Godiya ya tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan gida namu mai daraja, mai albarka, wanda ba na mantawa a nan gidan Shehu Malam Buba Bakariya, Babanmu, maulanmu, kuma wato mujtahidi akan sha'anin faira wanda kowa ya san shi a Bauchi.
Na.
Shi ne Shehu Malam Umar, Allah saka masa alkhairi, yake gaya mini wani abubuwa wanda ni da shi ya ga ina ƙarami ma sosai, yake gaya mini matsayin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, Allah ya saka masa alkhairi. Alhamdulillah, abin da muke fasa kasance an kawo bi addu'a saboda lokaci, addu'a za mu yi shine godiya da Allah ya yi ba godiya da Allah ya yi mana shine Ubangiji in yana son ka, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. To Allah yana son ka sai ya fitar da wa'insu daga cikin ku wa'inda za su tsare garkuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama me? Sai ya zama zilfiqari, wato takobin na Sayyidina Ali mai harshe biyu ko, wanda ko da aljani za a kare mutum. Kuma Sayyidina Ali da girman jikinsa da komai, ku gane girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da girman jikin kan bi barewa da kafarsa da gudu ya kamata, da girman jikinsa da komai. To shi ne ake so a samu shajja'ai wa'inda suke muna da shajja'ai guda huɗu wa'inda duka ya gano wanda zai ci ƙarina ne, amma sauran sun ce yaya ne.
‘Ya'ya ne
Yawwa, ga Shehu Burhanuddin Rabbani, ga Shehu Malam Junaidu, ga Shehu Abdul Fatah radiyallahu ta'ala anhu, ga ambassador Shehu wannan Shehu Malam Nasir. To duka wa'annan duk abin da za a yi to suna nan a gaban mu, ko ba haka ba ne? Ka zama menene da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, yana cikin wajen yaki ko wannan wasu Abi Zar al-Ghifari ko yana kwance a cikin abin sai ya tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina kwance manzon Allah yana yaki a cikin sahara, ya tashi da abin da ke cikin gonarsa gaba ɗaya bari, sai ga doki ma ba zai iya tafiya ba. Yaya aka yi ana cikin sahara? Sai aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ga wani can kawai zai zo, ya ce kun Abi Zar, kuma haka ne ya zama Abi Zar. To shine wannan din. Saboda haka duk abubuwan da za a yi, musamman jin daɗin karatun yaran nan da suke fayyace komai, kullu shay fasallahu tafsilan, ko ba haka ba ne? Ayal Qur'ani ya gaya mana la ikraha fi din ko. To kada ya haka to shikenan. To amma can gaba ya ce ya ayyuhan nabi ko jahidu kufara wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Ya zaka yi da wannan abubuwa ayoyi? Shi Qur'ani ma faradna fi kitabi min shay'in. To shine abin da suke karatu a ciki suke jira. Wani ya kira daga wani waje yake gaya mini wa'annan yara da yake su yara ne, kuma ya ce yara ne, matasa ne, amma ne ɗaya babba ne a cikin su, ɗaya kuma shekarun su bai sauran shekarun bai ba. Sai ya ce to alhamdulillah, wallahi buci mu ƙara gode ma Allah, ko ba haka ba ne? Saboda haka alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun muka samu irin wa'annan bayan Allah, mu yi ta musu addu'a. Mu dai alhamdulillah mun shina Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin addu'a Allahumma antal awwal ko me ya ce? Allahumma ij'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. A ƙarshe zai ce Allahumma aghfir li hayyina wa mayyitina, ko ya keɓance ya ce a ai gaba ɗaya faɗa. To shi Ibrahim ya haɗa mana komai radiyallahu ta'ala anhu. In kana so ka ji gundarin wa shi Ibrahim radiyallahu ta'ala, ka zo ka ji wa'annan bayan Allah zaka ji shi. Kana so ka ji wa Shehu Tijani zaka ji, balle ko kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ake so a samu manyan manyan bayan Allah wanda za su tashi matasa su kare duk abin da ake. Wato Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a gonansa, ina gaya mana ƴan uwa, wallahi wallahi a gonansa ga shi Abdul Fatah radiyallahu ta'ala sai musu rahama, ga Zulma Arif, duk wa'annan bayan Allah ne. Noma da ake a gonan Shehu babu fitanya ma. Iyayen nan a gaba na Maulana Shehu a Lagos abin da aka yi babu shi, babu rigan gaba ɗaya cire, yana ƙarƙashin kamar da ƙarƙashin nan ƙarƙashin Ibrahim radiyallahu ta'ala. Saboda sun gane abin da suka gane, duk abin da za a yi, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To akan haka suke. To alhamdulillah mun gode ma Allah, wayannan jarumai da muka samu guda huɗu na garin Bauchi wajen alfahari da ku. Kamar yadda muke faɗa ne yanzu, duk abin da aka yi ai Larabawa za su ce wala shukru alal wajibi ko, to ya zama wajibin mu ne. Saboda haka alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi, Allah ya mana albarka. Wanda tabbatar kuma yanzu azu muke magana yanzu, wa'annan iyaye namu, ga Shehu Malam Usman Goro, ga Shehu Malam Abu Zafa Balewa, ga yi dan kanin su Muhammadu Salisu, ko ba haka ba? Khalifa wanda ke khalifa, amma khalifa da tsugura ne, ba gora ba ne. Yawa na Shehu Malam Shehu Abdul, to haka suka tafi. Duk abin da aka saru ila me ila rahmatullah. To saboda haka suke kan Allah saka alkhairi, Allah ubangiji ya sa wannan karatu ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba ila masha Allah. Fatiha sa fatiha aljanna ya gaba.
Ya addu'a mu maliya ne mana gyara.
Eh, ƙwarai da Allahumma salli ala, Allahumma salli ala. Akwai wani ƙani na wanda na san shi baya da jiki kamana, amma ɗan ƙarami ne, amma zuciya ko tana son Allah.
Halifa.
Shine ma shine Maliya ko? To Maliya ya zama teku ne, ya zama Atlantic ne, Atlantic Ocean ne, ba Maliya ba. To saboda haka Allah ya falala shi da alkhairi, Allah ya ƙara masa buɗi, Allah ya ƙara kare shi, Allah ya saka masa alkhairi. Ni na san tun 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 muna tare, saboda haka Allah ya saka masa alkhairi. Ya habibi ya Rasulullahi Ya rabbi salli wa sallim ala qal'at al-haqq bil haqq man la nura illa nuruhu ولا مدد إلا مدده ولا وجود إلا وجوده وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله.
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu alaihi
wasallam. يا بك
Eh.
Bari akaramakallahu ka shi ka dawo nan, akaramakallahu. Afuwa. Ya, amma ka dawo nan, akaramakallahu.
Ka dawo ko ya fara ko ya ba ka yi duka ɗaya ne. Fara da kana da dama.
To shikenan, to bismillah.
Bismillah, in yi shi ma da cika. Wani an samu.
Ya, afuwa. Allah ya saka Halifa na Amirul Auliya. Da mu ji insha Allah daga bakin Halifa na Maulanmu Shehu Usman Gwarando, Khalifa Shehu Ibrahim, akramakallah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jama'a, mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a wannan babban bigire wanda alhamdulillahi, abin da ya sa na ce mu ce alhamdulillahi, mu 'yan Tijjaniya Allah ya keɓe mu da irin wannan taruwa. Abin mamaki, kullum muke samun kanmu a cikin irin wannan taruwa, wanda wasu ba mu ba, ba sa samun irin haka, sai irin ko watan azumi ya kama irin wannan, ko wani tarurruka na wa'azi ko wani abu. Amma mu kullum za mu taru mu yi wazifa, mu faɗi la ilaha illallah, mu yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi istighfari. Wallahi mu gode wa Allah, domin akwai wani hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Muslim ya rawaita: inna lillahi ibadan sayyahuna fil ardi majalis az-zikr, fa idza wajadu halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum. Allah yana da wasu bayinsa mala'iku wanda zai turo su su zo ban ƙasa, su riƙa neman irin waɗannan wurare da ake ambaton Allah. Idan suka samu, sai su riƙa kiran sauran su ce halummu ila hajatikum, ku zo wajen da kuke neman nan, gashi mun samu, ku zo, ku zo. To kaga mu Allah ya keɓance mu, kullum mun yi nuzuri, mu a kullum ma ba sai watan Ramadana ba, wallahi sai mun zauna irin wannan, kuma mala'iku sai sun zo sun mana shaida. Hadisin yana cewa mala'iku za su zo su rufe mu da fiffiken su, rahama ya sauko, Allah ya mana shaida. Allah Maɗaukakin Sarki ya tambaya tambaya na isa ba akan bai sani ba, ya ce waɗannan mutane da suka taru me suke yi? Mala'iku su ce ai suna ta kaɗaita ka ne, suna ta ambaton Allah, suna ta istighfari, suna ta salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya tambaya me suke so da suke ta irin waɗannan abu? Sai mala'iku su ce Allah, ai ba wani abu yasa suke waɗannan abubuwa da suke faɗi ba, suna ƙaunar rahamanka ne, rahamanka nan kuma aljannanka suke so. Allah sai ya tambaye su, sun san aljannan nawa ne? Sai mala'iku su ce ba su san aljannan ba. Ai ya Allah, da sun san aljannan da sun fi haka jan wando da ƙara kusanci da ƙara yawan istighfari ɗin da salati. Allah ya tambaya me suke tsoro? Sai mala'iku su ce ya Allah, suna tsoron wuta ne, sun san wutan nawa ne, wa kaifa laura auha, sun santa ne, ai ba su santa ba, da sun santa da sun ƙara ne santanta da sauransu. To Allah sai ya ce ku shaida waɗannan mutane ga baki ɗaya na musu rahama. To mu fa mu gode wa Allah, kullum kullum sai mun taru mun yi wazifa.
Mun ambaci Allah, mun yi la ilaha illallah, mun yi istighfari, mun yi salati wa annabi, domin mun yi bakance wa kanmu, ya zama dole a kanmu. Idan ba mu yi ba sai Allah ya tambaye mu. To saboda haka sai mala'iku su ce wa Allah, akwai wasu mutane wanda sun zo ba ma zikirin suke yi ba, su suna waje ne, suna da wata buƙata, ba kuma ba sun zo jin zikirin ba ne, a'a, sun zo kawai da wata buƙata, suna jiran wani daga cikin masu zikirin nan idan ya gama suna da wata buƙata wajensa, ko za su nemi taimako ko za su nemi wata buƙata. Sai Allah ya ce ku shaida, su ma na wajen masu jin na musu rahama, domin humul qaumu la yashqa bihil jalisu, mutane ne wanda in an zama zauna da su babu tsiya. To wallahi tallahi mu gode wa Allah da muka tashi muka ga iyayenmu sun yi irin wannan aiki, kuma muna kan wannan turba, muna fata Allah ya tabbatar da mu. Malam Burhanuddin, Allah ya saka masa da alheri, irin waɗannan abubuwa da yake yi na fahimtar da mutane, na jawo matasanmu, kamar yadda Halifa ya faɗa, muna da waɗannan matasa wajen su huɗu ko biyar a cikin garin nan suna kare mana abubuwa. Saboda haka Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu da alheri. Kullum ina ce su Malam Burhanu, duk lokacin da na zo ni wata aya ne ta kan faɗo mun: ya ayyuhallazina amanu man yartadid minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina. To irin su Malam Burhanu kenan, Allah ya karfafe su, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya saka musu da alheri. Wannan bawan Allah da ya sabanta mana wannan masallaci, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara buɗa masa, Allah ya shiga cikin al'amuransa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara haske cikin arzikinsa, kuma Allah ya yawanta mana irin su. Lokaci ya riga ya ƙure, ba za mu tsawaita ba. Allah ya saka da alheri. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awnaka kama amartana fajibna kama wa'adtana ya zal jalali wal ikram innaka la tukhliful mi'ad. Bi ismika al a'zal ajalli al akbar allazi idza du'ita bihi ajabta wa idza su'ilta bihi a'taita, ajib da'watana ya zal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun ji bayanai ba duk ba ba lokaci ba da yin kwana da wa'innan shehu na mu wala ba mu jira ba. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu ji kyawawan zantattuka na gyaran zuciya, kamar yadda muka ji daga halifa na Maulan Amir al-Auliya, muka ji daga halifa na Maulan Shehu Usman Gwarando, yanzu kuma da mu ji daga Sheikh Muhammad Nur dan Maulan Shehu Ado Musa Tafawa Balewa.
Addu'a ne. Addu'a.
Allah ya ƙara kusanci da annabi. Halifa, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ko da yake munan gida ne, abin da damu ya sai dai godiya. Don ko da yake da yawa wasu ba su san mu ba, amma mu mun san su. Yawa, nan gidanmu ne, anguwanmu ne.
Gaskiya ne.
Saboda kakannin iyayenmu ma daga nan suka fita.
Alhamdulillah.
Shi yasa mu nan gida ne, sai dai mu yi godiya. Kuma su wayannan bayan Allah jarumawa wanda Allah yake tada su kowane lokaci, saboda mene? Kare janibin manzon Allah. Ba abin da za mu ce musu sai mu gode ma Allah, don shi dama alkawari ne na Allah. Idan wasu sun yi rauni, Allah sai ya tada wasu wanda za su zamo ba haka ba, ba irin wa'yancan raunanan ba. Saboda mene? Saboda su kare darajar shugaba wanda dama wato yana daga cikin wato Ita kanta rayuwa a sanar mana da darajar manzon Allah ne.
Sallallahu. Na'am.
To kuma sai Allah ya mana. To kaga sai mu gode ma Allah. Idan wani sa'i sai ka fita, sai Allah ya kawo maka wanda zai tsare.
Haka.
Kaga sai ka gode ma Allah.
Ayin.
To mu godiya muke ma Allah. Kuma kamar yadda na biyu sai in ƙara godiya da na shigo masallaci kwanan wancan satin da shige na ga ana aiki, ko cikin azumi ne ko kafin azumi.
Ne dab azumi aka fara.
Na ga ana aiki. Wallahi tun lokacin Allah kawai ya san meye a zuciyana.
Allah sarki. Allah
Ya san farin cikin da na yi da kuma addu'a ma wanda ya yi. Ban san ma waye.
Allah sarki.
Amma ya nuna mutum ne na kirki.
Haka ne.
Kuma wanda Allah ya mishi albarka.
Haka ne.
Dun ba wanda Allah bai mishi albarka ba, ba zai samu irin wayannan wuraren zikiri ya gyara ba. Me albarka? Ai shi alama kawai in ka gan shi haka ne, Allah yana nufin shi da alheri ne.
Na'am.
Dama wanda Allah yake nufin shi da alheri sai ya sa aikin alherin yake yi, kuma wurin mutanen alherin yake. To ko a mishi addu'a ko ba a mishi ba, Allah an mishi addu'a.
Na'am.
Duk mumini duk lokacin da ya ga abin da ya yi faranta mishi rai, ko ya yi addu'a ko bai yi ba, addu'a ta yi.
Masha Allah.
To kuma balle muna addu'a.
Na'am.
Allah ya ƙara irinsu, shi kuma Allah ya ƙara mishi albarka.
Amin.
Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka.
Amin.
Allah ya yaukaka mishi dukiyarsa.
Amin.
Abin da yake tsoro Allah ya kaɗe mishi da shi da iyalansa da abin da ya mallaka.
Amin. Amin.
Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala waɗannan jajirtattu Allah ya tsawaita kwanansu, ya ƙara musu imani.
Amin. Amin.
Kuma muna jan hankalin ‘yan uwa. Dama da yawa shi malami abin da yake kan shi ba wai wajibi ne ya karantar ba. Ko?
Na'am.
Amma dama wanda yake wajibinsu shine aka ce su tambaya.
Haka.
Ko?
Na'am.
Idan baka sani baka tambaya.
Haka ne.
Sai Allah ya kawo ya tayar maka da wani zakakumi ya zo yana baka kyauta, me ya kamata ka mishi? Sai ka riƙe shi. Ka gode ma Allah da ya baka shi, kuma ka daraja shi, saboda hakan ne. Idan ka daraja shi, Allah sai ya daraja ka. Saboda haka, tun shi malami ba wai sai ya ce ka mishi ba, ka mishin shi ne abin da Allah yake so.
Na'am.
Kuma musamman irin wayannan ba za ka samu wanda Allah ya musu irin wannan baiwan su zauna haka ba. To amma duk da haka, kuma da kuka tsaya muna roƙon Allah ya muku albarka.
Amin.
Don ko shi malamin idan dai faɗi karatu ya juya ya juya bai ga kowa ba, ba zai ji daɗi ba. Saboda haka sai a yi riba da shi, abin da ya kamata ya faɗa bai faɗa ba. Amma idan ya ga wasu wanda suke ƙarfafa shi, zai faɗa saboda mene kuma saƙon da ya kai har inda ma ba a zato. To himman da kuke yi, Allah ya ƙara muku himma.
Amin.
Allah ya ƙara kusaci.
Amin.
Kuma muna roƙo iyayenmu da kakanninmu da suka gabata, Allah ya gafarta musu. Mu ɗin kuma Allah ya sa mu yi koyi irin nasu, duk da ba za mu iya nasu ba. Allah ya sa mu yi koyi.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu albarkacinsu.
Amin.
Allah ya ba mu albarkan Alkur'ani.
Amin.
Allah ya ba mu albarkan masu albarka.
Amin.
Allah ya ba mu albarkan manzon Allah. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mu kowa da alheri.
Amin.
Kowannen mu da ya haɗu a nan, kowa da irin bukatunsa, Allah ya fi mu sani.
Amin.
Allah ya biya bukatu.
Amin.
Kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana tsawon kwana da imani.
Amin.
Albarkacin shugaba annabin rahama. Fatiha ma salatul fatiha.
اللهم أنت بحاجاتنا عليم.
Amin.
وعلى قضائها قدير.
Amin.
اللهم اقض حاجاتنا وحاجة آبائنا.
Amin.
وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأحبابنا وأنصارنا.
Amin.
ومحبينا ومن سأل دعاءنا ومن أحسن إلينا.
Amin.
ومن له حق علينا يا رب العالمين.
Amin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Amin.
الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق.
Amin.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
Amin.
حق قدره حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah rabbil